Wallahi na gaya maka, idan baka biya kuɗin nan ba zuwa ranar da aka ɗiban maka, I will be having no alternative than to report to the police for the recovery of my money. Now get out of my house.
Alhaji, dan Allah ka yi haƙuri.
Get out!
Karnuka ne fa a cikin gidan.
Ya za mu yanzu ba mu shiga?
Karnukan da ba su da imani, ku zo mu tafi kawai. Zo zo mu tafi.
Alhaji, ka yi haƙuri. Ka daina damun kanka. Kuma ka sani fa komai na duniya mai wucewa ne. Bai kamata ka takura kanka na tunani haka ba.
Asama'u, shin a ina ka samu kuɗin da ka je kai bedin nan?
Daman abin wuyana ne da abin hannu da zobona shi ne na haɗa na je na saida.
No.
120,000 na saida.
Na gode, Allah ya saka da alheri.
Alhaji, daman na ce idan har ba za ka damu ba. Daman kawu ya min maganan cewa akwai wasu da suka zo suka taya gidana na gado. To suka ce za su sayi miliyan 6. Sai nake son to me zai hana idan an sayar sai a ansa a ɗan rage musu wani abu.
Haba Asama'u. Ya zan yi bari a sai da gidanki ba sai a miki wani ba kuma na ki rabu da shi? A'a, ba za a yi haka ba.
To in ban da kai Alhaji, ina amfanin a ce ina da abu kuma gashi akwai hanyar da zai na fitar da kai daga cikin wannan masifar da kake ciki, amma ka ce kar na yi. Ai amfanin kadara idan matsala ta taso a yi. Kuma ni ma ina tunanin idan ni ce a halin da kake, za ka iya sai da komai don ka fitar da ni. Kar fa ka manta, ni ɗin nan gaba ɗaya taka ce, haka kuma duk abin da na mallaka ai naka ne. Saboda haka kawai a sayar, Allah ne mai badawa kuma na san zai bawa.
Amma Asama'u, gidanki fa na gado. Za a sayar?
Alhaji, me amfanin ajiye kadara? Ai idan kana da dukiya ko na nesa ka gani a cikin masifa, ya kamata ka yi amfani da wannan dukiyar ka taimake shi. Bare kai da kake matsayin mijina. Ai idan hankalinka ya kwanta, kwanciyar hankalinmu ne gaba ɗaya ni da kai. Don haka kar ka ji komai, ka bari kawai a sayar sai a biya. Allah ne mai bayarwa kuma na san zai ba mu wani.
Na gode Asama'u. Allah ya miki albarka. Na gode. To Alhaji dai kaga gida.
Gaskiya wuri ya yi kyau sosai, Alhaji.
To kuma wannan fenti ma Hajiya ce ta sa a yi saboda kar mai saya ya zo ya ga ya mar tsoro.
To yanzu Alhaji, iyalin naka ta amince ka siyar?
Haba Alhaji Gambo. Ta sanin ta mana.
To yanzu abin da nake so da kai, abu ɗaya ne zuwa abu guda biyu.
To.
Za ka bi ni zuwa ofis sai in baka check.
A kuɗi dai aka bani kuɗi kawai.
To ka fi son kuɗi kenan To shikenan, sai mu je zuwa ofis, zan ɗauki kuɗi gaba ɗaya sai in baka idan mun gama magana fa.
Na fi son kuɗi. Eh, za
Sai ka ɗauko takardu ka riƙe su a hannunka.
To ba komai.
To shikenan, mu je. Wuri ya kyau sosai.
Ummi, ɗa mana.
Asma'u, wai me yake damun ki ne? Haka kawai zaki ɗauki gidanki na gado ki ba wa namiji? Kin san namiji ba ɗan goyo bane ko? Ni dai na san wallahi tallahi asiri ya miki.
Don haka kawai a banza ba za ki ɗauki gidanki ki bashi ba.
Ke yanzu tsakaninki da Allah ba za ki iya ɗaukan abin da ya fi gida ki ba mijinki ba?
Ah, ni ai wallahi daidai da zobe da kika gani wallahi ba zan iya ɗauka ba namiji ba. Na san da asiri a ciki.
A'a, tsaya tsaya. Shawara ne kika zo ki bani ko? To na gode. Wannan gidan na riga na saida, na bashi kuɗin, ya riga ya amfani da shi. Ko da kuwa bai yi amfani da shi ba, ba zan ce ya maida min kuɗin ba. Tunda wannan abin ne ya kawo ki, ki tafi, na gode. A gaida mutanen gida.
Salamu alaikum. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Haba Alhaji.
Amin wa alaikum salam, ma'an Bala.
Haba accountant, tunanin me kake ta yi tuntuni haka?
Wallahi magana Alhaji ɗin nan ne. Alhaji ya hura min wuta akan kuɗin nan. Har ma yana ikirarin cewa zai kai ni kotu.
Accountant, kowa ba wanda lissafin nan baya rikice masa. Ko ni da ka ganni nan, ni kaina lissafin yana rikice min, amma akwai waɗansu abubuwan da nake ɗauka wa kaina, shi sa nake samun sauƙi fiye da kai.
Wane irin matakai?
Ai accountant, abin da nake so da kai shine akwai wani malami wanda in ka yarda zan kai ka gurin shi. To ina tabbatar maka in yayi bincike zai bincika maka kai kanka, karan kanka yake tare da kai zai bincika maka. Sa'an nan kuma alhajin nan zai ɗaura bakinsa ya zama to cewa ba zai iya tambayan ka komai ba.
Malam Bala, ka tabbata?
Haba accountant, wannan tabbacin magana nake baka.
To shikenan. Ai ni zan iya yin komai in dai Alhaji ba zai magana akan kuɗin nan ba.
To wani magana zai yi? Ai aikin malamin nan kamar yankan wuka yake. Da zarar ya maka aiki shikenan.
Yaushe za mu tafi?
Ai ni yanzu a shirye nake. Ko a yanzu ka shirya sai mu tafi.
A to mu shirya mu tafi yanzu.
To dan ba na minti kaɗan, bari in shiga in fito.
To.
Wani irin rashin hankali ne? Ya wato mijinki ya sa ki a ɗaki ya miki daɗin baki, kin ɗauki takardun gida kin bashi an siyar. Ko? Ke ga ki daɗi miji. Gidanki na gado shikenan, to ki maza maza ki gaya masa cewa lalle lalle ina son ganin sa. Ai shirme ne wannan. Kar ki manta ba ƴan uwanki ba suna da gidajen, sun ɗauki gidansu sun sa a haya. Ana ba su abin da ya samu duk shekara. Yanzu ke shikenan kin zauna baki da komai. Ko? Kina ga kin kyauta kenan? Ina miki magana kina kallo na.
Kawo, don Allah don Annabi ka yi haƙuri.
Wani irin yi haƙuri? Shirman banza, shirman wofi. Wannan ai shashanci ne ai da wauta. To maza maza ki gaggauta gaya masa cewa lalle lalle ina son ganin sa. Ya zo nan ya same ni. Babu yadda za ki yanke abu ba tare da kin shawara da mu ba.
Kawo, don Allah ka yi haƙuri. Wallahi ba shi ya nema ba. Ni ce na ga halin da yake ciki. Ya tsananta shi ne na bashi. Kuma wallahi kawo, rigima ce ta kuɗi a kansa. Shi ne aka kama shi.
Saboda ke ga ki daɗi miji, ko?
Ya rasa kwanciyar hankali ba dare ba rana. Kuma kawo, ba wai na bashi ba ne don rashin ganin girman ku ko rashin isa. A ga ku karan kanku masu fidda shi ne da halin kunci idan ya same shi. Kawo, kai yanzu kana gani idan na ce kuna kiran shi, martaban ku ba zai zube a gurin shi ba a matsayin ku na iyayena? Idan kuka nuna rashin jin daɗin ku a fili, ina ganin a haƙura kawai. Tunda abin ya wuce zai fi alheri.
Shikenan, babu damuwa. Na lura lalle kina da rauni, kina da tausayi. Shi yasa kika yi haka. Wato kin biyo halin uwarki ne. Kina da tausayi da imani, babu damuwa. Allah sa haka shine mafi alkhairi. Ita ma haka take. Abin duniya bai dame ta ba. Tunda shi ke kika nema kika bashi, ba shi ya nema ba. To babu damuwa, bai kamata mu matsa miki ba. Allah miki albarka. Allah sa haka shine mafi alkhairi.
Dan me za a yi min haka, DPO? Mutum ya ci min miliyoyin kuɗi in kawo shi a tsare sannan ka ce an sake shi. Ni fa na kawo shi ne a tsare domin ya biya ni kuɗina. Domin a kawu da kake gani, in har ka bar shi ya sha iskar duniya, to ba zai biya ka haƙƙinka ba. Ba zai taɓa biyan ka kuɗi ba. To amma wannan shirin ka ne kenan ko? To shi kenan. Shi kenan.
Ranka shi daɗe. Akawu yana da ƙaddarorin da suka fi yawan waɗannan kuɗin da kake bin shi.
Ya aka yi kika san haka?
A iya binciken da na yi, akawu ya mallaki gidaje. Ko da gidajensa kaɗai aka ɗauka aka siyar, sun fi waɗannan kuɗin da kake bin sa. Ballantana motocin da ya mallaka, sannan ga tarin ƙaddarori da ya mallaka.
Ni abin da nake so da kai, kada ka karɓi kuɗinka ta hanyar shari'a. Don ta hanyar shari'a a kawu zai biyan ganin dama ne. Amma ga shawara. Ina son ka bar min komai a hannuna. Na san ta hanyar da zan bi in karɓo maka kuɗinka su dawo gurinka, har da na baya da suka ɓata, tunda komai yana nan a rubuce.
To shikenan. In har kika yi haka kuwa, ba ƙaramin abu kika yi ba. Kuma ni na miki alƙawari, in har kika aiwatar da wannan magana da kika furta, to na yi alƙawari zan miki abin da baki taɓa tsammani ba.
Insha Allahu ni kuma zan ga na cika wannan alƙawari.